Barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau gashi za mu tattauna da Maryam Sarauniyar Jamawa, wacce da kuke ganin mu da ita a wannan fili namu wanda za mu tattauna da ita. To ita dai Maryam da kuke ganin mu da ita, kun san Maryam Jamus ce. Da ni da abokanan aiki na a wannan guri, da ni da Aliyu Muhammad, ga Alita Minuto mai duniyar dambe, ga kuma Bigi wato mai Damba Sport. Aliyu Muhammad, me za ka ce?
To a daidai wannan lokaci da muke tare da Maryam Sarauniyar Jamawa ta jihar Nasarawa, kuma ɗaya daga cikin wato supporters wanda suke kallon dambe a nan jihar Nasarawa. A za mu tattauna da ita akan, na san kila duk da cewa jiya ta samu loki, ta yi kisa dan loki ta samu, dan ba wanda ya zama mata annoba kamar Bahagon Alkawaji a wannan gari. To jiya ta samu loki, dama an ce an ga sanda suka zo suka binne wani bakin dan akuya a gidan damben.
To.
Eh. To amma dai za mu ji daga bakinta. Maryam, ya kike? Barkanki da shigowa wannan zaure.
Barkan ku dai Aliyu ɗan jarida, Musbahu da kuma Ali Terminator da ɗayan da ya barke sunan shi ba. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci ne muku kuma fatan alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana dai Maryam Sarauniyar Jamus.
To Maryam, gashi wannan rana ta Litinin wanda ya daidai da 12 ga watan 1, 12 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da ke. Da me kika zo wannan tattauna?
To Aliyu, da farko dai zan gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ni wannan lokacin, ya bani nasara a Maraban Nyanya. Kuma Allah ya kawo min kaddara ta faɗuwa a jihar Kano, kuma na karɓe shi hannu bibbiyu, kuma ina godiya wa Allah. So jiya na yi farin ciki sosai jiya Lahadi. Ina kuma mai farin ciki da na buge Bahagon Alkawoji. Duk da dai na san ba wani ɗan damben kirki, ɗan damben a zo a gani ba ne. Ba an ɗan damben da ya addabe ni ne ko ya sa ni kuka ko ya sa ni a'a na ji ba daɗi ba ne. Dan ban ɗauke shi wani ɗan dambe ba. Da yayin da yake cika baki yake kuri a nan Maraba, dama na faɗa lokaci ba ƙarya ba, kuma lokaci za ta zo. Ya kama 'yan yara ƙanana yana dambe da su, da kuma 'yan dambe da suka daina dambe. In yayi yana bubuki bai dambe sai ranar sati sati. To Allah ya kawo min Alasa. Dama Alasa na daɗe da sanin cewa Alasa zai zo share min hawaye a Maraban Nyanya. Duk da a Kano ma yana ƙoƙari wajen bubbuga min goro maɗa. Dan ka san kuda su kuda ba su da wannan ƙarfin da za su tare shi. To alhamdulillah, na gode wa Allah.
Maryam, kin yi magana, kin san Bahaushe ya ce wai baki shi yake yanka wuya ko? To yanzu kin ce shi Bahagon Alkawoji ƙananan yara yake bubbugewa. To mun ga a gidan nan kuma ya buge ɗan Alin ɗan Shago. Ɗan Alin ɗan Shago ma ƙaramin yaro ne.
Ya ture shi dai.
Ok, ture waye?
Ture shi ne.
To ai duniya ta gani bige shi.
A'a, kai ma ka gani ai ka ɗauka Aliyu.
Ok, ture shi.
Ture ne wannan dabban.
To.
Ai ba wa Alkawoji bai kai buge ɗan Aliyu ba, sai dai ya ture shi.
Haka ne.
Dan ba yaƙin da ta ci Mai Takwasara, ta ci Bagon Mai Takwasara, waye ɗan Aliyu, waye Bagon Alkawoji? Kisa nawa ne a kan shi?
Amma ya gaskiyar bunne-bunnen da aka ce jiya kun zo kun yi a gidan dambe?
Allah ya sawaƙe. Sai ka ce wani na zama gurin maɗa, ai ba abin da muke binnewa. Mu dai mun fito kai abin da muka sani za mu yi addu'a Allah ya ba mai rabo sa'a, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Mu abin da muka riƙe kenan Allah. Da kalmar na ta la ilaha illallah wa mana rasulullahi.
Wasu bawu. An ce an ga Maryam har da zanin wannan ɗin gefen zanin ta ta yanka.
Ni Maryam.
Ai ba da kai muka gani ba?
Eh.
Eh, to ai Ali Muhammad, ka gane?
Ka san mu 'yan jarida 'yan leƙe-leƙe.
Aliyu Muhammad, ka dinga faɗin gaskiya. Da ina tunanin kana faɗin gaskiya, amma yanzu na gaba ɗaya ka koma yadda Musbahu ya koma.
Au. Shi Musbahu me ya koma?
A gurmaɗa.
To.
Kowa ya sani.
Maryam, wuya ce fa kike sha. Shi yasa aka ga wai da yawa ke ruɗu, abin da yake yafi zama
Wallahi.
Da
ruɗu.
Ai wallahi ba wani farfaganda ko ruɗu.
farfaganda.
Gaskiya ɗaya ce. Ni in na faɗi na yarda da cewa ƙaddara ta zo min. Kuma ita ƙaddara musulmi yake ci. In ya ci kafiri ai ya ɓaci. Dan ƙaddara ta zo zan karɓa hannu bibbiyu. Idan na yi nasara in gode ma Allah, an bai yi ba ma zan gode wa Allah, saboda Allah shi yake wa bawa komai.
Maryam, kuna taka da ɓangaren kudu da ɓangaren gurmaɗa. Da Allah, a cikin wayannan wani ɓangare ne in za a taka dambe da su gaban keke dan faɗuwa?
Wallahi Misbah, a wannan lokaci ko a can baya bare yanzu ban taɓa ji ina jin fargaba zan taka dambe da wani ɗan gurmaɗa ko bakude ba. Fargaban me zan ji?
Saboda me?
Ba ni zan fargaban me zan yi? Idan faɗuwa ta zo ta zo min, na yadda kaddara ta hau ni. Idan na yi nasara kuma na gode wa Allah na yi nasara. Ko da na faɗi ma godiya zan yi wa Allah, saboda duk mai bugewa dole wata ran sai ya faɗi.
Bare dai kullum yankawa nake yi, dan lokaci ɗaya yaƙi ta hau kaina sai in yi kuka.
A yayin da autan na Aisha ya zama miki annoba a wannan gidan dambe, ya zama miki kai kifi.
Haba Aliyu.
A dakata mana ki, ai kowa duniya ta gani. Lokacin da autan Aisha ya zama muku annoba, ya zama miki kai kifi a wannan gida.
Haba Aliyu. Ya zama musu dai, ya zama muku dawa.
Ake
Ai na taɓa gaya maka Aliyu. Na ce ah, ina ruwana da su wannan can, ai yan maja ne waɗannan, ni ba ni da kes da su.
kudawa nawa ya buge? Ki baki in baki manta ba, sai da kai wata 8 a gidan nan bai faɗi ba.
Wata nawa?
Wata 8.
A'a a'a Aliyu, ni ban gane maka ba yau gaskiya.
Kun yi tsafe-tsafen, kun yi duk abin da za ku yi.
A'a ba tsaya mana, tsaya, yau ban fahimta me kake nufi ba. Kowa ya sa auta na Aisha watan shi 6 a gidan nan bai faɗi ba.
Awo.
Wata, okay, wata 6 ne.
Wata
Kaga
Wata 6.
6 ne?
To ai baka sai a wajen kuda kenan da bai, amma kafin ya zo nan, kafin ya zo Maraban Yanya.
kaga shida bakwai kenan biyu. A Maraban Yanya muke magana, ba a wani waje ba.
Ai to a wani, to ai da can din da nan ni a waje na duk ɗaya ne. Ban ɗauki kuma autan na Aisha ɗan dambe ba, gashi bai kai ko ina ba, bai je ko ina ba ya faɗi.
Eh.
Ya kamata a ce ya je Kano, ya je Katsina, ya je Lagos, ya shiga daidai.
Bayan watannin da ya bai faɗi a nan ba yake ce bai je ko ina ba.
Me yasa bai yawo ba? Ya faɗi su waye ya buge?
A shi yawo ai zuwa yake ai.
A waye ya buge? Kaga wala Aliyu, gaya min.
In ga lissafa miki wanda ya buge? Ya buge dan Alin dan Shago.
Ya tukuɗe shi, ya bangaje shi, ya ture shi, ya ture shi dai.
Ya buge Bahagon 'Yan Sanda. Ya buge autan dan Bunza. Ya buge autan dan Bunza. Ya buge waye ma da waye bai wanda bai buge ba ne.
To
Kuma Ramadan da kike ji da shi sai da aka ƙwace shi, sai da aka ƙwace shi.
mala'ikan gurmaɗa zaka ce, mala'ikan gurmaɗa kenan.
An ce da ya tafka Ramadan hannu kuma da gudu
Ya tafka mana Ramadan, haba Musbawo.
Eh,
suka zuba. A'a.
Aliyu, kana gidan nan tun da autan na Aisha ya zo, in ma Musbawo bai nan kai kana nan ka ɗauka. Ya tafka da gudu ya je ina?
Ya fita waje.
Ai wallahi in kaga gudu zomo kenan, amma ba Ramadan ba.
A gaban mu aka yi ai. Eh, to yanzu waɗannan dan lissafa miki, kin yadda autan Aisha ya buge su ko baki yadda ba?
Wallahi shi dai autan na Aisha shi yake gudu. Eh. Ah, tsaya ka ji waɗannan da ka lissafa mun.
Eh.
Lokacin da suka yi dambe, lokacin da suka yi lokaci suka yi dambe, can watanni baya 3 da suka wuce, wallahi autan na Aisha ba zai ku zo kusa.
Eh. Eh. Eh.
Ga Alasan nan ai. Ai duk damben da ake haɗa da shi ake haɗa sai ce bai da lafiya.
Aliyu, Maryam, a yanzu kin faɗi wasu maganganu wanda kika ce ke kina ɗaukar ƙaddara, kuma ƙaddara musulmi take ce.
Eh. Eh. Eh.
To amma kuma masu kallo da saurare yanzu za su ji cewa wa ma magana da kika faɗa kin warware ta kenan a baya.
Kamar yaya?
Yawwa, an ce ya bige wane, ya bige wane, maimakon ki ansa lafari ya ba da kisa, kowa ya ba da
Ah.
Kin ce
Eh, eh to akwai damben da aka yi, waɗannan damben da ka zana min.
kisa, kin ce tura ne. To ya aka yi ya eh.
Akwai damben to ai damben da autan na Aisha ki tsaya mana Musbawo.
To tsaya.
Ni ka ku cinye ni.
A'a, ki tsaya mana.
Tsaya mana tsaya. Damben da ɗaya ba zan tsaya ba.
Kin ce ai dole ki tsaya a gaya miki.
Ba zan tsaya ba. Damben da autan na Aisha ki ai dambe ne na nema. Sai an nemo ka yanzu ya damben mana.
A ku ba kwa nema?
Allah ya sauke mu, da Allah muka dogara.
To
Yanzu ya damben fa.
shi kuma shi kuma fa?
A wannan can binne-binnen su ne da suke yi. Kar ka manta autan na Aisha in zai dambe a nan gidan sai kaga gurma ɗin nan, wallahi akwai damben da aka yi na dan Aliyu, mota biyu suka zo Maraban Yanya. Tun daga birnin Kebbi.
to zuwan su laifi ne?
A to sun kawo kaya har mu je mu ba wani yaron ba jamishi da zai dambe zaka ga wani Jamus ya je kusa da shi, babu.
Ku da kuke mota mota ku jamawa ku zo ba. Ku zo kallon wasan.
Babu mun ɗauki wani la kaga ko dan banan da aka yi Allah ne tona masa asiri ya kama su. An ba mu babu Allah kawo jalaya ya sa a wando, ni na gani da idona. An binne takalmi na gani da idona.
Layas? To.
An yi tsage-tsage, an tsatsaga hannu, an yi wani abu, an lashe jini, duk na gani da idona.
To ku kuma da aka ce tsaya ku kunkurin da aka ce kun kawo abu fa.
To kuma me muka yi? Allah ya sawaƙe.
A'a.
Ga Alasar ɗin dai yana nan a Maraba har yanzu, duk mai neman fansa wallahi ya zo daidai da shi muke.
To an ce kun kawo kunkuru. To tsaya, me kuka kawo me abu aka kawo shi aka ce?
Kunkurin me? Wallahi ba wani bajamishin da ya zo kusa da Alasa. Sai ƴan uwan shi ƴan dambe.
Sai a ɓoye kuka kawo?
Allah ya kiyaye. Ai mu muka yi sallah muka roki Allah. Ai mu mun gaba sai mu koma mu zauna mu miƙa masarautar Allah ido. Me za mu yi?
Yanzu a Maryam, yanzu daga dukkan alamu ga gaban ki nan ma yana faɗuwa.
Hmm? Hmm.
Saboda damben da aka haɗa autan na Aisha da Alhassan ranar Ladi ɗin nan, wanda ya daidai da 18 ko ga watan biyu da muke ciki, shekara ta 2024.
Alasa. Allah ya kai mu. Hmm. Hmm.
To ga alamu ma gaban ki ya faɗi tun yanzu.
Wallahi gabana bai faɗi ba. Ko ban taɓa ji a raina cewa gabana zai faɗi ko a'a ba zan yi nasara ba. In ka ga bai nasara ba, Allah ne bai bani nasara ba. Amma ina ji a raina in Allah ya yarda zan yi nasara akan autan na Aisha. Amma kaka manta fa shi yaƙin da ya ci autan na Aisha, ya ci na Aishan kai. Ka san sai ya ci autan na Aisha. In Allah ya yarda, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai na riƙe gidan Maraban Yanya na zama ma gurma da masifa a cikin makogoron su, ba su haɗe ni ba su fito da ni ba. In Allah ya da wannan gidan sai na zama ma gurma da abin da ba su tunani.
Ina nan zama daram.
To Maryam, in kin sa su kuma sun an ce ke ba a nan mun ɗauki bidiyon ki wanda kike kuka.
Allah ya kiyaye.
Ko kin manta?
Sai ka ce sanata?
A'a, to ke ma kin yi mana.
Allah ya sauke.
To kaba mu sa masu kallo bidiyon nan su gani fa.
Ba wani a'a ka sa. Musu bawu dan Allah ka saka.
A'a.
Ai ni ba wani ba gurma ko wani ba kuɗi da
Musbahu, akwai wani
Aliyu.
ya sami
bidiyon ta wanda ranar da aka buge ɗan Ali aga ta fita takalmi ɗaya babu ɗaya kafa ɗaya.
Ɗaya babu ƙafa ɗaya.
Aliyu ka bidiyo
Eh.
Eh.
Allah ya sauke da ya kawo bidiyon nan. Ai dan Aliyu zaki ne. Ban taba jin an buge dan Aliyu ni na fita da gudu barnan da yayi fa. Ai duk wanda ya buge dan Aliyu yanzu fansa yake ɗauka. Fansa zaka eh.
Maryam, mutane sun ce inda kike ake ganin propaganda ki. Wai 'yan wasan naki ma wani zuban aka ce ki lissafo ko kashe-kashen da kuka yi ko ki lissafo wannan duk kasawa kike.
Eh.
To ai yawa ne gare su.
Okay.
Kashe-kashen da muka yi ai yawa Aliyu. Su gurma da makar kasa ka dora musu ba su iya ja ba. Kai amma Salaka ya ma abin da ya burge ni. A diye diye.
Kin tsallaka can? To.
A ba na tsallaka ba Bahagon Mai Takwasara. Karamin yaro. Ai yanzu kaga gurma da yake ba su da gaskiya sun ce wai Bahagon Mai Takwasara bai natsu ba ne dama natsuwar sono ake so ya natsu. Zuwa zai iya kamo kai wallahi gurma da suna ban dariya. Yaro ƙarami ya tsallake shi ya wuce.
Amma akwai kisan da Bahagon Mai Takwasara yawa Ramadan a diye diye. Shi ma nan ture shi
A kafa ya sa mai.
kafa ya sa masa.
Kwarai kuwa.
To.
Ka kalli dan ban da kyau.
Ta aikin ga inda ba ki tsaya ki faɗi gaskiya kenan.
Kamar yaya?
Eh.
To idan an ce kaza sai ki ce fella mutum aka yi, taɗe shi aka yi, waye
Kamar yaya? Musbahu
Da in an sa kafa ana suma.
duka ba ki sa faɗi.
ana suma mana.
To.
Ko da garkon yayan ta nasa ya buge Alasan ai da nan manga da gwiwa ya sa mishi ya mangare shi da nan kafa ya sa mai.
Okay, a oh a nan? To shi kuma da Alasan ya rama ba.
Eh. Alasan da ya tashi ramawa irin dabban da nake so a yi min kenan da ya tashi ramawa a tsakiyar fili ya rama.
Ehe. Okay, da yake naki ne. Ya rama.
A to ko na aka buge zan faɗi gaskiya.
A to kin ce ai kafa ya sa ya kada shi.
A kafa ya sa mana. Ai kowa ya gani ya gani kafa ya sa mishi.
To wanda ya bige dan Aliyu ba?
Ya buge dan Aliyu.
Shi ma kafa ya sa mai?
Ai wannan ture shi.
A shi ma?
Eh.
Eh, gaskiya Maryam, mutane za su san cewa kin zama sarauniyar ta jamawa kenan.
Sauran ya
A
Eh, mai
farfaganda da aka ce.
ba wani ai ni gaskiya ɗaya ne.
propaganda ke.
Idan an min kisa an min kisa.
Eh.
Idan na faɗi na faɗi. Amma kisan da ya yi ni ban yarda da shi ba. Kuna ce auta na Aisha, ni auta na Aisha har yanzu bai buge yara matasa masu lokaci ba tukunna. Sai wanda suka yi yaƙi suka ciccire su Mai Takwasara. In ya buge sai a ce wai ai autan na Aisha ya yi kisa. Autan na Aisha ga Alasan nan ya buge na Aisha, to sauran autan na Aisha.
Wai Maryam,
Babu Alkawoje. Wallahi da yayi wasa jiya. Da yayi wasa sai ya fita da ni wallahi na so ai mishi ya fita da gudu kafin a zo a buge min shi.
Maryam, akwai abun kunya da kuke yi wanda ake ganin jama'a suna nan abun kunya.
Eh. Wani abun kuya?
Wanda ɗan dambe in ba lokaci yake da shi ba, ba kwata shi. Daga ɗan dambe duk abin da ɗan dambe a ɗan saurare ni mana.
Allah ya sauke. Musu Aliyu.
Saurare ni duk gwaninta da ɗan dambe ya muku a da idan ya zo ya daina lokaci sai ku wurgar da shi kaman bola. Yanzu an wa inda aju a gidan nan an ce ku jama kai da halinka 1000 ya samu.
Wallahi ba ma yin wannan. Wanji waye?
Eh, haka ya ce, haka muka gani ai a gaban mu aka yi.
A'a. Musbahu a'a Aliyu a'a.
Me yasa ku zo kuma masa liƙi ba duk abin da inda ya muku?
A'a inda ai
To ya za ki ya aka kika za ki ƙaryata?
to dole zan ƙaryata.
To.
Abu ne wanda ni na san muna da group na Jamus
Eh.
To nawa kuka bashi?
wanda da ya mana akwai mai sa 100, 200 ko da ba yawa ana har haɗa a ba mutum.
To yanzu inda nawa kuka bashi?
Yanzu kun bashi kamar nawa?
To lokacin da ya ajo ni ba na nan.
Kin ga?
Amma na san dai an bashi.
To in ba kya nan ba akwai bakin ce group ba ne?
A group ne mana.
Ke ce shugaban group din?
A ba ni ne shi akwai manya-manya a group ɗin.
To me yasa ba zo sun bashi ba?
Kuma ni na san za a bashi. A ba Aliyu wannan a in ka ga yaron Jamus tsaya ka idan ka ga yaron Jamus ba a yi mishi abu ba.
A to ai muna wurin ba mu ga an bashi ba. Kuma ba a sanar an ce an bashi ba.
In ka ba a sai dai in bai da kunya ne.
Eh, sai yana lokaci, sai in yana lokaci ko? To shi in
Dama ko ɗanka ne in bai da kunya.
Oh! To Ali Muhammad,
eh
Eh, a'a
ga maganar nan ta fito.
eh
amma inda tsaya mana akwai inda a'a in
Kuna da marasa kunya a Jamus? Ta lissafo mana su.
eh
wala ko a gurma akwai marasa kunya a kudawa ma akwai.
A'a, ki tsaya iya gidanki dai.
A wallahi ba zan tsaya iya gidana ba.
yanzu a Jamus din su waye marasa kunya?
A ce maka na yi fa idan ka ga ba a yi ma yaro abu sai dai bai da kunya ne.
Yanzu lissafo mana marasa kunya.
Eh, to shine yanzu shi inda bashi da kunya kenan.
To, bai da kunya inda.
A'a inda ai kowa ya san inda kuwa inda na mutunta manya yana kamar wa ya bashi 1,000?
To me yasa kuka bashi 1000?
Ka nuna min 1,000 da aka bashi.
A to ai mu muna nan mun gani mu fa yan jarida ne masu leke-leke.
Ai Aliyu a ai duk Jamus da kake gani mu wallahi mu muke da kuɗi, muke da lokaci, muke da kara, muke da dambe, muke da ƴan dambe ko muke da zarata.
Eh. Eh.
Amma ka ce oh, mun bashi 1,000 ka ce ba mu da zuciya.
Maryam, Ali Muhammad, Maryam ta faɗi wata magana.
Wallahi duk wanda ya zo gidanmu me na faɗi?
Eh.
Yauwa, kin ce kuna da masu kunya. Ko?
Eh.
Kuna da masu kunya, Maryam. Kuna da masu kunya. To, ki gaya mana wani da ba su da kunya, Maryam.
A'a.
Cewa na yi idan ka ga yaro ba a yi mishi abu ba, sai dai idan yaron ya yi rashin kunya. Ai ban ce maka wai ko da wani gida akwai marasa kunya. A kudu da gurma da arewa ta ai akwai. In ka ga yaro ba a yi mishi abu sai dan bai biyayya ba. In ko kai biyayya sai ai maka. Abin da nake nufi kenan, musu ba kaka kai ni inda Allah bai kai ni.
To yanzu dai shi inda bayan inda ma akwai wasu 'yan damben da yawa wanda in kuka ga ba sa lokaci ba kwa za ku saurare su.
Kamar yaya? A'a, Aliyu, A'a, kai ka sani akwai 'yan damben da ba sa lokaci sun yi yaƙi can, sun yi hidima ma Jamus, kuma har yanzu ba a manta da su ba.
Bai kamata ku gyara ba?
Ana iya bakin ƙoƙari.
Kaman wa da wa?
A wutan Mamman ya yi hidima ma Jamus. Eh? Horo ya yi hidima.
Ai hautan Mamman kuna sa tsammanin har yanzu zai da dambe?
In Allah ya bashi lafiya zai dawo. In Allah ya bashi lafiya zai dawo. Ka san komai na da lokaci. Yawa.
To Maryam, lokaci na hararan mu, ganin cewa kin samu minti ɗaya ɗaya da kusan minti 15 a wannan tattaunawa.
17.
Me za ki rufe mana da shi?
Kafin ta rufe, Aliyu Muhammad, akwai magana guda ɗaya.
To.
Wacce da yawa Aliyu Muhammad a ƙarshen tattaunawar mu zumun muna yi. Maryam, muna ɗan kacici kacici Allah. Mun ga zaki ci, na ga kina da saurin fara'a. Wai mai aka ce wai mage bayan mage, mage gaban mage. Wai magunan nan ƙwaya nawa ne, Maryam?
Musu bawo.
Eh?
Musu bawo kamar.
Mage bayan mage, kuma wata magen gaban mage. Wai wa'annan magunan guda nawa ne?
Guda biyu ne.
Ah, Maryam ta ci wallahi. Eh, lalle a to a lalle eh ina ji kin taba sata amsar nan, kin taba ji an faɗa kina.
Ko ɗaya.
To Aliyu Muhammad, a rufe mana.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Maryam Sarauniyar Jama'a uwar farfaganda a wannan rana ta Za mu ce Litinin, wanda ya daidai da 12 ga watan biyu shekara ta 2024.
Allah ya sauke.
Idan wani lokaci ya sake ba mu dama ba wannan ba, za mu ƙara lalubo Maryam domin ta ɗora mana farfaganda ta daga inda ta tsaya. Ba haka ba ne, musu bawu?
Haka ne mana.
Allah ya sauke.
To muna godiya.
Duk abin da
Muna sai da shaddodi da takalma.